A irin wannan rana aka yi yaƙin ma'arakatu Balatu Shuhada, wanda ake da sunan The Battle of Tours, ma'arakatu Tor, shine sansanin da daular wato Andalusiya suka yi ƙoƙari su fada cikin ƙasar Faransa. Wannan shugaba ko ƙa'idi wanda yake mujahidi, wanda ya ba da ransa ya sadaukar, shine Abdurrahman al-Ghafiqi, ya yaƙi shugaban Turawa na Faransa, shine Charles Martel al-Faransi, ba Faranshi, a shekara ta 114 Hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan Oktoba shekara ta 732. To a wannan yaƙi da aka yi, aka yi kwana 10 ana yi ana gumurzu, sai aka kashe shugaban musulmi Abdurrahman al-Ghafiqi. Dama al'adar yaƙi, in dai an kashe sarki shikenan, sai ka ga shauran dama dan sarki suke yaƙi, an ci ganima sarki ya ba da arziki, to kuma sai kasance an kashe shi, sai ga yaudara ta shigo, sai a fanɗare. To amma musulmi ba su yi yaudara ba, sai suka yansahibuna, sai suka dinga jan jiki suna matsawa daga filin yaƙi cikin dare, har suka matse, suka fashe, aka neme su aka rasa. To amma dai kusan musulmi so aka ci nasara a kai, saboda wasu abubuwa da musulmi suke yi ko da yaushe. Wannan yaƙin da aka yi shi ya yi togaciya, ya tare wato hujum, kai farmakin daular musulunci zuwa ƙasar Faransa. Da tuni daular Faransa ta zama ƙasar musulunci. Daga nan kuma sai Ingila, da tuni sun zama musulmai Larabawa. To amma saboda kusakuran da musulmi suke, suna barin tsarin Allah, suna barin tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suna fifita duniya akan rayuwarsu, nasullaha fa ansahum anfusahum, sai Allah ya jarrabe su, abokin gaba ma ya zo ya ci dungumin su, su zo yaƙi, Allah ya gama da su. A irin wannan batu nake so ne tsokaci akan makircin da Amerika take da Isra'ila, suke so su yaƙi Iran. Hakika duk musulmi bai taɓa yadda, musulmin kirki bai yadda a yaƙi Iran, saboda Yahudawa ne masu ruguza musulunci suke so su yaƙi wannan ƙasa. A cikin wannan ƙasa akwai mutanen arziki, akwai mutane masu kirki, akwai mutane masu san Allah da manzansa, akwai innocent people. Duk wani gari babu garin da yake ba mugu, babu mutumin arziki. Ko America ko Isra'ila, akwai mutanen da ke Isra'ila ba sa goyon bayan abin da Isra'ila take a ƙasar Falasɗin, ba sa goyon baya. To amma abin da muke nufi a nan, duk daular da za ta yaƙi ƙasa ta musulunci ba ma goyon bayanta. Sawa'un tsakanin musulmi da musulmi ko tsakanin kafirai su yaƙi ƙasar musulmi, ba ma goyon bayan haka. Mu fatan da muke yi, duk musulmi ya tsaya ya rayu ya bauta wa Allah rayuwa wacce take gamsasshiya, a cikin nutsuwa, cikin godewa Allah, kuma a yada addinin musulunci. Baka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala kada ya ba Amerika da yan zaginta nasara, kada ya ba su ikon kai farmaki zuwa ga wannan ƙasa, saboda zamanta da makamanta da take da su, nukiliyan da take da shi yana ba su tsoro. Ba sa son labarin a ce wani mai rawani ko wani irin rawaninsa ya riƙe makaman da suke da shi, ba sa so. Wanda mai sa suka tsana wannan ƙasa? Saboda musulunci. La ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Ana kallon alƙibla Makka, ana kanta alƙur'ani, ba sa son wannan al'amari. Domin ba mai da wannan lamari ba, muna nan muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala in ma kada ya bar wannan yaƙi ya kasance, ko idan ya kasance Allah ba musulmi nasara, Allah ba wannan ƙasa Iran nasara a kansu. Kuma ƙasar mu da aka tura mana Turawa, an ce wasu an tura su Bauchi, ba su me za su yi a Bauchi ba, me kun su tafi can birnin Kebbi, sun tafi Bauchi. To wasu an ce an kai su Borno. Shi ba Amurke duk inda yake alherinsa kaɗan ne, alherinsa kaɗan ne. Yanzu mun ji labarin wani sojan ɗin Najeriya ya faɗa daga jirgin ruwa, ya faɗa ya mutu a cikin ruwa. To nace tura shi aka yi? Ɗan Najeriya bai taɓa hawa jirgin ruwa ba ne soja, har da zai faɗa ya mutu? Tun mu ji labarin sojinmu suna mutuwa a cikin ruwa ba sai yanzu. Kaga akwai makirci a ciki. Ta wani abu ya hango, ta wani abu ya ji, aka wayo aka sa shi aka jefa shi dan a kashe shi kada ya sada labarin. To haka ake, in an ga kana da labarin da zaka faɗa, asirin sai tonu, sai a yadda aka yi aka da kai. To yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana makirci. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu yin makirci. To Allah ya mana maganin America da duk abin ta zo na sharri, Allah mai da sharrin ta zuwa gare ta. Ta shiga Afghanistan, ta ɓata ƙasar, ta yi ɓanna, gashi yanzu kan babu ita. Ta shiga Iraq, ta yi ɓanna, ta yi zalunci, ya karkashe mutane. Innocent people ta dinga harbi sniper mai irin bindiga nan daga nesa mai cil ya ɗauke mutane. Haka suka dinga ɗauke mutane.
Kuma abin da aka yi, suka samu Laraba suka cire musu tufafi, suka dinga musu lalata, ana ɗauka da kyamara, kowa ya sani a duniya, ba abin da aka yi. To inna zulma la yadum, lallai zalunci baya dawama, akwai ƙarshen sa. Inna Allah la yuflihu adh-dhalimun, Allah baya ba da falahi da rabauta da tsira ga wanda suke azzalumai. America lokacin ta ya kusa, za ta kau kamar ba a yi ta ba insha Allah.